Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, ina nema a min partagen wannan bidiyo. Ina so in maku ni juyen wani audio ku jiya kahin mu shiga cikin bidiyon mu na yau. Amma ina so mu saurari wannan audio tare da ku sanin dabuwa.
Jihar mu ta Illela da kewayenta gaba ɗaya, ina muku fatan alheri tun daga mai martaba Alhaji Yakubu Hamani Ummani. Insha Allah ina muku fatan alheri. Ga Allah a sa mana hannu jihar mu ta Illela. Jama'a yan uwa, a bar kallon waɗanga al'amura. Wallahi Allah, a bar kallon wanga al'amari. An yi amsar zakka jihar Illela, yanzu kuma an komo kore dukiyoyi tun daga hola kam ana ta kore dukiya, ana ta kore dukiya, yanzu har ta kawo ta garin mu na jima an ka kore ta, sai magana ka. An ka komo an ka kare ta ciragga, sai magana ka. An ka kore tayoli, sai magana ka. An ka kore tattawai, sai magana ka. An ka koma ta ciragga, ciragga biyu ne an ka kore, sai magana ka. An ka kora ku gohema, an ka kora garin ma'azu, an kora ku dukka. Yau abu kuma shi na Daurere. Shin daga Daurere zuwa Illela umma ne munti nawa ne? Eh, baƙin ciki na Juma'a da an kai garin mu iko sai sun ka zaka mota takwas cikin garin Sahiya. Ga haɓarayi suna ganin sun ka koma da motoci sun ka koma, kuma duk nan ta ɓace. Sai maganar ka, sai ha maganar ka. Kuma jihar Illela, shin ina ikon da abba garuwa, ina ikon da Illela, ina ikon da Attawa, ina ikon da abba da gishiri? Saboda Allah da Annabi, yan uwa, ayi mana adalci don Allah, a dibi taskayin talakawa da dukiyar tana su kai ma 'ya'yansu abinci, da dukiyar tana su kai ma 'ya'yansu aure, da ita suka sai su biya bodo. Shin yau hukuma kuna gani kuna shi, kuma ana kira ba kira abba a yi ku kun ka ba da lambobi kun ka ce a neme ku, amma sai ku kunnan kashi kamar abu kamar kan ku haɗu da barayi. In kan ku haɗu da barayi, don Allah ku haɗa mana, bar kiran ku, bar ma Allah ciki ya kawai. Eh, a kashe na kashewa, a kame na kamewa, mu mu yi hankuri tunda da ko mun kira ko kun zo ba ku aikin komai, iko ba ku aikin komai. Hoto da muka gani ga mota ta iko ta da tani da iko da sandar ka gawaya, amma babu wani aiki.
To, alhamdulillahi rabbil alamina. A wannan bidiyon nake so in yi wani tsokaci daga cikin bidiyon. Yan uwa, dole sai mun gaya ma junanmu gaskiya. Ina so in faɗi wani magana a wurin ko da Allah ya sa maza wannan wajen na san magana ba za ta yi muku daɗi ba, amma ina nema ku yahi min kuma ku tsaya. An ce ƙafa ƙasa maciji ƙasa ko ba daɗe za a gamu. Za ku haɗi wannan magana da na faɗi, wallahi wallahi sai wani ya kira wani daga cikin ku ya ce haka za ta faru, haka ta faru. Ina gaya muku wannan maganar, ku saurara da kyau, kowa ya saurare ni. Wannan swace-swace da ake yi na bisa shi, Allah Ubangiji ya kawo mana ƙarshen shi dabuwar. Amma wallahi ƙannanmu, ƴaƴanmu, yannanmu, kai har masu har mahukumta namun, wallahi duka duka mu ji tsoron Allah. Ina nihin wannan abin da nake gaya muku ya faru a wajenmu. Ni da ya faru a wajenmu, ina wannan magana na yi wani bidiyo, akwai wani yanda ya ce in ya gane ni mutanen wani gari an yi kusan shiga nawa garin su ana kama bisa shi. Ya ce wallahi su in sun gane ni sai sun bani kashi, wai saboda na rena mutane, dan mi ana kama bisa shi, wai kullum ina cewa wai su tsaya su bincikin garin su. Kuma wallahi maganar haka take. Dole in ka ga wannan abin, duk wajen da ka ga wannan abin yayi yawa, wannan rikicin yayi yawa, to mu tsaya mu ma junan mu adalci, mu tsaya mu haɗa kai na garuruwan da kusa, mu yi taro mu haɗa kanun mu. Wallahi barayin mu suna tare da mu, tsakanin masu garuruwan mu ko kuma sarakunan gargajiyan mu ko kuma ɗiyan mu ko ƙannan mu ko yannan mu. Ni ban cewa ni ba, amma wallahi suna tare da mu, suna tare da mu cikin waɗannan nizarin ga muku, wallahi suna tare da mu. Wanda ta faru garin mu ba a daɗe ba, ba a daɗe ba, mai garin garin aka kama da shi da abokin takara tai aka kama bisa ga irin wannan ɗin. Ishe duk abin da ake yi su ke haɗa, suna da lambobin 'yan ta'adda waɗanda suka kiran su lokaci kaza ku zo. Duk inda bisashe suka taru suka kiran su zaka. To da haka ba a cin gari yaƙi ba ɗan gari ba. Mu tsaya mu ma junan mu adalci. Kuma ina kiran faɗa muku magana guda, kiran hukumomi su toga 'yan ta'adda yana da tsari. Ba kowa ba ne zai ɗauka telefon ya kiraye ɗan ta'adda wanda kake ganin ɗan ta'adda na iya ɗaukar lamba su yi kwanton ɓana su kira 'yan ta'adda, su kira sojoji su saka kayan su ku zo nan na gari kaza, kayan su zaka su ta san masu. Da haka kusan da abu yana da tsari, za ku zaɓe suwa mai gari, suwa sarki, suwa wani gubernan na garin ku ko kuma wani mayor, ku ba su samata ku ce in abu ya faru su ne ke da umarnin su kirai hukuma, ba kowa ke kiran hukuma don su aje lambobi ba. Kun gane ko? Wanda a san yadda zai kira ikon wane ne shi, wanda da ya ce ni ne wane gari kaza, an san ko wane ne, haka ake kiran hukuma. Sannan ina so in faɗa muku, wallahi ku je ku yi zama na kirki karkarku, wallahi barayin ku na tare da ku. Wallahi da mutanen ku ne aka haɗa kai Ana muku wannan cutar. Wannan ko kuna so ko ba ku so, za mu faɗa muku wannan. Kuma wallahi haka za ta tabbata. Wallahi da mutanen ku ake haɗa kai ana muku wannan cutar, ko kuna ma so ko ba ku so, kuma haka ne. Kuma ku je ku bi a hankali ku gani. Wannan za ku faɗin na faɗa muku wannan magana. Dan ni jiyau na, ni ganau na ba jiyau ba. Wannan magana nake muku, ni ganau na ba jiyau ba. Kuma ƙafa ƙasa, maciji ƙasa, ko bar za a gamu. Kuma ina neman Ubangiji Allah ya kawo mini ƙarshen wannan abubuwan, Allah ya kawo mini ƙarshen shi. Muna nema duk wajen da aka yi wannan abu, Allah ya kawo ƙarshen shi. Amma hukumomi suna bakin ƙoƙarin su, ina faɗa muku. Kada mu yi zargin cewa hukumomi ba su gayi. Wallahi in muka ce haka nan mu yi zargin su. Ni na imani da cewa wallahi hukumomi suna bakin ƙoƙarin su. Duk wanda ya kai yana faɗin wai, amma me dole ne, saboda inda duk abu ya faru gare ka, komi aka ce maka, idan ba ka gani ba, ba ka iya ka yarda. Kenan mu san da cewa mu tsaya mu wa junan mu adalci. Wallahi masu garuruwan ku da sarakunan ku su zo su kira junan su, duk wanda an kasa da ɗan ɗan shi ciki a ɗauki mataki. Wallahi ku yi wannan maganganun kuma ku gani ko suwa za a kamawa. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum jama'a. Wato ƙasar Amurka ta riƙe wani babban jirgi na ƙasar Iran wanda ake kyautata zaton cewa daga ƙasar China yake. Ba ni faɗa ba. Ga labari nan, ku bari mu karanta kamin mu baku labari. Le cargo iranien Touska, saisi par l'armée américaine, transportait des produits chimiques provenant de la Chine et utilisés pour la fabrication des missiles balistiques. Wannan jirgin daga China yake, sannan kuma kayan China ya ɗauko zai kai su a cikin ƙasar Iran. Waɗannan kayan da su ne ake kera makamai, wato waɗannan missile waɗanda suke gudun dogon zango wajen kilomita 2000, 3000 har zuwa 4000. Nan abin da muke so mu gane shine China za ta iya yin wani abu a kai, tun da kayan dai na China ne, sannan kuma ba su isa cikin ƙasar Iran ba. Ko da dai ƙasar Iran ta saye su, kenan daga China suke, ba su shiga cikin ƙasar Iran ba. Kenan dai har yanzu kayan na ƙasar China ne. Shin China za ta iya sa baki ko kuma ta tirsasa ƙasar Amerika ta saka mata wannan jirgin, ko kuma dai shiru ne za ta yi da baki? Yanzu ne ya kamata mu gane ita China ƙarfinta da take faɗa ko kuma wanda mutane suke faɗa da gaske ne ko kuma ƙarya ne. Mu dai mun ga ƙarfin ƙasar Rasha, sannan kuma mun ga ƙarfin ƙasar Amerika, sannan kuma mun ga ƙarfin ƙasar Iran. Sauran na China shi muke jira mu gani. Idan har China bata sa baki a game da wannan jirgin ba, to magana gaskiya China sai dai mu ce sorry, eh, sai dai mu ce sorry. Amma ko yan comment section ku gaya mina, shin ƙasar China za ta sa baki ko kuma dai za ta ja baki ta yi shiru? Ku gaya mana ra'ayin ku a comment section. Allah ya sa mu dace.